أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Na shida cikin abubuwan da suke mubdilatus salat, suke bata sallah, shine alqaqahatu muta'ammidan, ƙyaƙyata dariya kuma da gangan. Samati sai ya ce wahiya tubdil salat, wannan ƙahaƙaha ɗin, ƙyaƙyata dariya bisa ganganci, tana ɓata sallah. Wa in kanat bi ghairi iktiyar, ko da mutum ba bisa iktiyarin shi ba, wato wani dalili ne ittiraran. Iza kanat muqaddimatuha iktiyariya, idan ya zamanta amma muqaddimarta, sababinta, abin da ya sababa ta bisa zaɓin shi ne. Saboda in ba kai ka jawo abin da ya saka dariya ba, ta za ka yi dariya. Idan ya zamanto bisa iktiyarin ka kai ne ka haifar da abin da dama in ya faru mutum na iya yin dariya, sai dariya ta zo maka ba tare da son ka ba, to ya dai duk da ba ta son ka kai ba, ta ɓaci, sallar ta ɓaci. Saboda me? Ai sababin dariya kai ka haifar da shi, bisa iktiyarin ka haifar da shi. An gane? Bal wa in kanat ghayr iktiyariya alal ahwat luzuman. Samati sai ya ce kai ihtiyadi ma na wajibi, ko da muqaddiman sababin dariyan ba iktiyari ba ne ba, kawai in dai ka yi ta shikenan ka haka. Yace iza wasa alwaqtu waqtu lil i'ada, idan akwai yalwar lokaci na mutum zai iya sake sallah, to sai ya sake sallah. Wa illa, in kuma bata babu isasshen lokaci, lam tabtul salat, sallar shi bata mi ba, bata ɓaci ba. Wato idan ba iktiyariya ba ne ba muqaddima din shi, muqaddima ce. Wa in kanat ghayr iktiyari ala al-awwal luzuman idza wasa al-waqt lil i'ada wa illa lam tubtul salat. Wato idan muqaddimar yin dariyar iktiyari ne, to ko da ba iktiyari kai dariyan ba, sababinta iktiyari ne, sallan ka ta ɓaci. Amma ihtiyadi na wajibi luzumi, idan muqaddiman iktiya ba iktiyari ba ne ba shi ma, wato baka sanya ba kai ka sabbaba dalilin yin dariyan ba, dariyan kuma ta haihu ba da iktiyarin ka ba, to in akwai yalwar lokaci za ka sake sallah. An gane? In kowa bai yalwar lokaci, shikenan sallar ka ta yi, ba za ka sake ba. Wato idan da yalwar lokaci sallar ta ɓaci, sai ka me? Sai ka sake. Idan babu lokaci sallar bata ɓaci ba, sai ka bar ta yi. Kama la tubdulu biha iza kanat an sahwa, kamar yadda sallar ba ta ɓaci biha da ita ƙahaƙaha. Sallah ba ta ɓaci da mutum ya ƙyaƙyata dariya idan bisa mantuwa ne, mantawa ne. Amma wacce mantuwa mutum zai sa hayi ƙyaƙyata dariya, akwai wahala, akwai rafkanwa kenan. Kana sallah ka ce ka manta, kana sallah haka ƙyaƙyace da dariya. To amma dai mu fardanta mutum ya manta yana sallah kurin sai keci da dariya, sallar shi ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Sallar shi bata ɓaci ba idan ƙaha-ƙaha ɗin sahawan ya yi ta ba da gangan ba. Shi satin farko ce muta'ammidan, alƙahaƙatu muta'ammidan, sai inda ganganci mutum ya. Amma in baka sani ba shikenan. Menene ƙaha-ƙaha ɗin? To shine zai ta'arifin ta ce wal qaqatu hiya dahku al-mushtamilu ala sauti wal maddu wat tarji. Ƙahaƙa shine dariyar da take kunshe da sauti da madda da tarji. Nafsin da kyakyata dariyar nan da mutum zai muni kyakyakyakyakya da madda da ja da tarji da hawa da sauka, shi ake cewa mai kaha kaha. To wannan shine na shida. Yin dariya bisa ganganci yana mai yana ɓata sallah. Abu na bakwai da ke ɓata sallah shine mai albuka'u muta'ammidan, yin kuka da gangan shi ma. Haka kawai ka fashe da kuka kana sallah. Amma ya zamanto sababin yin kukan naka li amrin min umuri duniya, saboda wani al'amarin duniya ne. Wani abin duniya kake tunani ka rasa ko zai kubce maka, rashin wannan abin duniya sai me sai saka kuka. In dai kai kuka, kukan kuma da gangan, Kuma akan al'amarin duniya, sallah ta me? Sallah ta ɓaci. Fa innahu yubtul salat alal ahwat. Shi wannan kukan da gangan akan al'amarin duniya yana ɓata sallah bisa ihtiyadi. Sawa'un al-mushtamilu minhu ala saut wa ghairul mushtamilu alai. Kukan yana ɗauke da sauti ko bai ɗauke da sauti, kurin zuba hawaye ne ba a jin sautin kukan, duk ɗaya ne in dai sababin shi shine mai al'amarin duniya kuma muta'ammida. Wa sawa'un ma kana an iktiyarin wa ma kana bidunihi. Shin bisa iktiyarin ka kai ko kwa ba da iktiyari kai ba, kana sani wato bisa zaɓin ka kai ka zaɓa kai kukan ko kwa wani da ittirari ne. Akwai lokacin da kukan zai zo maka ba kai ka so kai ba, kai ma baka san san da ya zo ba. Akwai kuma san da a'a kai ne zaka kirkire shi da kanka iktiyaran. To bisa iktiyari kai kukan ko kuma ba da iktiyarin kai ba, shine wa ma kana biduni wa ma kana biduni al-iktiyar. Yace ala tafsil mutaqaddim fil qahqaha, kaman dai tafsilin da muka yi a qahqaha, nafsin hukunci. Wala tubdil salatu bihi, amma sallah ba ta ɓaci bihi da shi mai albuka'u muta'ammidan. Sallah ba ta ɓaci don mutum ya yi kuka da gangan. Iza kana an sahwin, shi ma idan bisa mantuwa ne, wato mantawa yayi sai ya fashe da kuka. Kama la ba'asa bihi, kama yadda babu laifi da yin shi kuka din iktiyarin bisa zaɓi, iza kana li amrin ukhrawi, in akan al'amarin duniya lahira ne. An gane? Kal khawfi min al azab, kaman tsoron azaba. Kawai tsoron azabar Ubangiji da tunanin uqubar sa, kwanciyar kabari, hisabi, siradi, shi yasa mutum kuka. To wannan babu laifi a ciki, shi ma baya ɓata sallah. Aw dam'u fil jannati, ko kuma dam'u kwaɗayin aljanna. Mutum yana cikin sallah sai ya tuno irin ni'ima da garaɓasa da tanadin da Ubangiji ya yi tanada a cikin aljannarsa. Kwaɗayin wannan sai ta sa shi fashe da kuka. Shi ma wannan kukan baya ɓata mai sallah ko da da gangan mutum ya shi. Aw khana khudu'an lillahi subhanahu, ko kuma a saboda yana kankan da kansa ne, tsoron Ubangiji, khudu'i, yana kankan da kansa, yana jin tsoron, yana ganin girman Ubangiji ne yasa shi kukan. Walau li ajli dalaba amrin dunawi, ko da kuwa wajen neman al'amarin duniya ne. Kaga a nan yana roƙon Ubangiji ne akan wani al'amarin duniya. Ya halatta ka roƙi Ubangiji a cikin sallah mai al'amarin duniya. To amma yanzu abin da ya sa shi kuka shine yana ƙanƙantar da kansa ne, girman Ubangiji da yake roƙo shi ya sa shi kuka, tare da cewa abin da yake roƙa ɗin al'amari ne na duniya. Wannan kukan bai ɓata sallah ba, bai cikin kukan da muka ce al'amuran dunawi. Shi wancan a kila mutum kawai yana sallah sai ya tuna wani son shi da ya ɓata, asarar da sai ya fashe da kuka, ko ya yi wata asara a wata harkar kasuwanci, ko ya nemi auren wata an kasa shi, an gane, ko ya yi jarabawa ya faɗi. Duk wani abu ne wanda ke da alaƙa da duniya shi ya tuna sai ya sa shi kuka a sallah. To wannan kukan in dai da gangan ne, sallah ta ɓaci. Amma ko da akan al'amarin duniya ne, kana roƙon Allah ta'ala ya sa ka mallaki wani abin duniya, kana roƙon shi a cikin sallah, sai girman shi ubangijin da kake roƙa akan wannan al'amarin duniya sai sa ka zubar da hawaye kai kuka. Wannan kukan tare da cewa li'amrin dunawi ne, amma bai ɓata mai sallah. Kenan muna da kuka guda uku wanda bai ɓata sallah: wanda aka yi shi saboda tsoron azabar Ubangiji, wanda aka yi shi saboda kwaɗayin aljanna shi ni'imarsa, wanda aka yi shi saboda ganin girman ubangijin akan roƙon al'amarin duniya. Wa kazalika libka'u li shay'in min masa'ib ahli albayt alaihim salamullahi alaihim li ajli taqarrub bihi ila Allah. Haka nan yin kuka saboda musibin da suka sami Ahlul Bait alayhi salam, saboda mutum ya samu kusanci zuwa ga Ubangiji. Me sai da yake so ya faɗa ne, wato yi musu kuka akan musibar da same su yana mai Yana ga abubuwan da suke kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Da haka da mutum yana sallah zai tuna wata musiba ta samu ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait, ya zuba da hawaye kuka, wannan kukan baya mai bai bata sallah, bal yana kusantar da shi zuwa ga Ubangiji. Abu na takwas da ke bata sallah shine kullu amal, duk wani aiki ya khillu bi hay'ati salati inda al-mutasharri'a, wanda yake kawo matsala, yake bata hay'a, yanayin sallah a wurin wanda suka shar'anta ta. Yanda shari'a ta ce ga yadda za a yi sallah, su ne mutasharri'a, masu shar'anta addini. Ga yanda manzo ko ga yanda Ubangiji ce za a yi wannan sallah din, sai mutum ya yi wani aiki wanda zai ɗauke ta daga wannan shakali ɗin, wannan hai'a ɗin, to wannan aikin ya ɓata sallah. Duk aikin da zaka shigo da shi wanda baya cikin hai'ar sallar kamar yadda aka shar'anta ta, shi ma ya ɓata sallah. Wa minhu, daga cikin wannan aikin ya ce al-aklu wa shirb, ci da sha. Kana sallah kana cin abinci, ina ka samu wannan? Yanzu ka fita daga hai'ar sallah, shakali yanayin sallah ba ka yi, ba a cin a komai ko shan wani abu. Iza kana ala nahwin tamhi bihi suratu salat, idan ya zamanto ci da sha din ta fuskar da zai kore surar sallah. Kana sallah ga ilmin duba kana ballar rake, ce din sallah ce wannan, ta kore tamhi suratu salat, ta kore surar sallah. Wala farqu fi budlan salat bizalika, Samati sai ce ba bambanci wurin bacin sallah da wannan, da ci ko sha ko duk wani aiki da yake kore surar sallah, hay'a sallah, shine bizalika bainal amdi was sahw, tsakanin da gangan mutum yayi koko da mantuwa, duka ɗaya ne. Wal ahwatu luzuman, amma ihtiyadi na wajibi, al ijtinabu anil akli, mutum ya gujewa ci wa shirbi ko sha fi salati a cikin sallah, wa illam yakuna mahiyayin lis salati, ko da ba sa kore surar sallah. In suna kore surar sallah fatawa ce, sallah ta me ta ɓaci amdan aw sahawa. Amma idan ci ne amma bai kore surar sallah ba, wato kana yi kila ma in ba kai ne ka ga wani cewa kana cin wani abu a ciki, bai san ma kana tona ba, an gane? To shi ma wani ihtiyadi na wajibi mutum ya guji wannan. Wato ko da bai kore surar sallah ba, kada mutum ya guji cin wani abu ko shan wani abu a cikin sallah. Na'am, la ba'sa bibtila'i sukar. Sai Samati sai ya ce babu laifi mutum ya haɗiye sukari. Wani irin siga? Almuzabu fil fami, wanda ya narke a cikin baki. Misali yanzu Malam Jamilu ba abin nan sha yake sha ba, madauka ya zuba sukari da yawa. Da ya gama sha kurin sai ya tashi sallah, ita da sallah ina da alwala. A cikin sallah wannan zaƙin sukarin da ya narke a bakin shi sai ya haɗe shi. Wannan babu laifi. An gane? Ibtila, haɗe wannan sukari ɗin wanda ya narke.
Galmi galmi.
Eh, yawwa, eh, wanda ya riga ya narke a cikin baki, fil fami. Wa ma takallafa min ad-da'am, haka nan abin da ya saura daga abinci, fi fada'il fam, a farfajiyar baki, au kilalil asnan, ko tsakanin haƙora. Kila ka ci wani ɗan nama ya ɗan makale maka a nan, sai da ka tada sallah ga yal magdubi alaihim waladdallin, ka haɗe kayanka misali. Wannan babu laifi a ciki. Kama la ba sa aidan, haka nan kuma babu laifi bil a'mali yasira, yin wani aiki wanda yake ba shi da yawa. Kal ima'i bil yad, kaman ima'i da hannu, nuni da hannu. An gane? Misali kana sallah, wani ya fito ya ka fahimci cewa wannan littafi yake nema, sai kai haka ima, ka nuna mishi me da hannu. Wannan aikin yasir ne, ba mai yawa ba ne ba, shi ma wannan bai cutar da mai bacin sallah. Aw tasfiq litanbih ala amrin ma, ko tafi dan faɗakarwa akan wani al'amari daban haka, saboda ka faɗakar da mutum wani abu da kake so zai gane da wannan, shi ma wannan tasfiq din babu laifi. Wa ka hamlat difil, riƙe yaro ga mata, za ta iya riƙe yaro, kaga aiki ne, amma yasir, za ta iya riƙe yaro tana me, tana sallah.
Wa irda'i, kai ba mun kurin riƙe shi ba, zai zama to tana shayar da shi, tana sallah shi kuma yana me, yana shan abin mamansa, babu ruwan shi. An gane? Duk wannan aikin baya me, baya ɓata sallah, la ba'as bihi. Wa uddur raka'at bil hasa, lissafa raka'o'i da tsakuwa. Sallar a wasu mutane suna da mantuwa wasu, to dan suka su manta su ɗauki kamar tsakuwa ƙwaya huɗu su ajiye a gefe. In suka gama raka'a ɗaya za su tashi ta biyu, sai su ɗauki tsakuwa su bai ta nan gefe, ta yadda in suka zo sun ga ɗaya ne sun san raka'a ɗaya suka yi, ita za ta tuna musu ta biyu suke na sun zama za su haka. In suka yi biyu haka suke lissafa da tsakuwa, eh, su gane cewa a raka'a ta nawa suke. Wasu za ga suna kamar yanzu suna yi da carbi. Za ga wani yana sallah, farko ya sata a tsakiya, in ya gama sai ya da shi nan gefe, shi yana gane ya san yanzu a raka'a ta ɗaya kenan. In ya da shi nan ya san yanzu zaman tahiya zai yi. In ya kai shi nan ya san yanzu sallama zai. Da wannan alaman suke ganewa. Wato lissafa raka'o'i da tsakuwa babu laifi.
Ko turba ma mai lissafa waɗannan abubuwa.
Eh, wannan kuma ya zama ba ma aiki ba ne kenan, ita wannan ishara ce.
Da kayi sujjada kawai.
Eh, za ta nuna maka. To lissafa da hasashi ma baya ɓata sallah. Wani hawi ha kuma makamantan su kamar wannan da muka faɗa na carbi. Samati sai ce fa inna kulla zalika la yadurru bis salati, wa'annan duka abubuwan ba sa cutar da sallah.
Mm.
Kama la yadurru biha qatlul hayya aw al aqrab, kamar yanda sallah ba ta cutuwa saboda kashe maciji ko kashe kunama. Kana sallah maciji zo ka bige shi ya mutu, ko ka take shi, ko kunama.
Mm.
Wannan aikin na kashe maciji ko kashe kunama ko duk wani ƙwaro mai cutarwa, wannan aikin baya ne, baya ɓata, baya cutar da sallah shi ma.
Mm.
Man kana mushtagilan bid-du'a fi salati al-witri, wanda yana cikin sallar wutri ya shagaltu da yin sallah, shi yin addu'a, yi addu'a doguwa, yana ta yin addu'a, tunda wutri kamar ita ce sallah ta raka'a ta ƙarshe min a nafilolin dare da zai.
Mm. Mhm.
Aziman ala saumi, kuma yana da nufin me zai yi azumi.
Mm.
Gashi na so zai yi azumi, yayin yin azumi, kuma gashi ya shagaltu da sallah da addu'a. Jaza lahu an yatakhatta, ji da kyau, ya halatta mishi yayi taku guda ilal ma'i, zuwa inda ruwa yake, allazi amamu, wanda yake gabansa. Wannan takun da zai bi kuduwataini, taku biyu ne, kutuwa biyu, au salasa, ko kutuwa uku. Saboda me zai wannan takun?
Yes.
Yace liyashribahu, saboda ya sha wannan ruwan. Idza kashiya mufaja'atul fajri, idan yana jin tsoron kafin in ya ce sai ya gama addu'ar har yayi ruku'u har yayi sallama, yana gudun cewa alfijir zai fito. Wa huwa alshan, kuma yana jin kishirwa, shi yana jin kishirwa, in ya ce kuma sai ya gama wannan sallar sannan zai sha ruwa, yana jin tsoron alfijir zai fito, kuma yana so ya azumi kuma gobe. To yanzu ina cikin sallar, shari'a ta halatta mishi taku ɗaya gaba ko biyu ko uku in akwai ruwan a gabansa kenan. Ba wai kar ka ce alƙibla ba, ruwan yana gabansa, gaba zai kallon alƙibla ya ɗauki ruwan ya sha. Don me? Don gudu. Wannan aikin baya me, bai ɓata sallah.
Ya ɓata
Bal ya juzu zalika fi gairi halin du'a, bal fi kulli nafila. Samati sai ya ce kai ko da ba a halin addu'a yake ba, wato ba addu'a yake ba, kurin yana cikin sallah ne, amma yayi tunanin kafin ya ƙare zai iya rasa samun alfijir, kuma yana so ya yi azumi. Ya ce bal fi kulli nafilatin, kuma ba sai a wuturi ba kawai, a kowace sallar nafila ya samu kashi a wannan halin zai iya yi. Ba lalle sai da muka ce wuturi ba lalle sai sallar nafilar wuturi ba, ko da ba nafilar wuturi ba, kowace irin nafila.
To irin nafilolin ne na Ramadan kenan.
Kowace irin nafila ce, matuƙar yana tsoron kafin ya gama ta alfijir zai fito, kuma yana so ya yi azumi gobe, kuma yana jin ƙishirwa, to an halatta, kuma ga ruwa a gaban shi, in ya tako ɗaya, biyu, uku zai isa zuwa gare shi har ya ɗauka ya sha, to ya halatta mishi wannan. Abu na tara da ke ɓata sallah shine mai at-ta'amin. Me ta'amin? Wa huwa qawlu amin, shine faɗin amin ba da qira'ati suratul Fatiha, bayan an gama karanta Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mutum ya ce amin. Wannan ta'amin din ya ɓata sallah.
Samatu sai ya ce wa huwa mubtilil lis-salati, faɗin amin a cikin sallah da ganganci ya ɓata sallah. Iza ata bihil ma'mum amidan, idan mamu ya zo da shi da gangan, kana bin liman, liman yana kai ƙarshen Fatiha ka ce amin da gangan, sallar ka ta ɓaci. Fi gairi halin taqiya, in dai ba a halin taqiya ba ne ba, in a halin taqiya ne wannan ya juz, babu laifi. Wa amma iza ata bihi sahwan, amma idan mantuwa ce fa ta sa, ba halin taqiya ba ne sai ka manta ka faɗa, aw fi halin taqiyati, ko a halin taqiyar, fala ba'asa bihi, wannan babu laifi. In mantawa kai ko kuma halin taqiya ne babu laifi. Wa amma ghairil ma'mum, wannan mamu kenan yana bin liman, to wanda ba mamu ba ne ba shi kadai yake sallar shi, zai iya cewa amin bayan ya gama Fatiha. Sai da cewa amma ghairil ma'mum, wanda ba mamu ba, fa butlan salatu, bacin sallarsa, bihi, da shi faɗin amin ɗin, mabniyin alal ihtiyat luzumi. Malamai sun gina shi akan mai fuqaha akan ihtiyati ne na wajibi. Wato shi ma ko da shi shi kaɗai ne gairil ma'mum ɗin, in ya ce amin a ƙarshen Fatiha bina'an ala ihtiyat wajib, ihtiyat luzumi, sallar shi ta ɓaci. Na'am, la ishkal fi hurmatihi tashri'an, sai dai babu ishkal, babu wata matsala wurin kasancewa shi amin ɗin haramun ne a shar'ance. Iza ata bihi, in mutum ya zo da shi, bi unwanil wazifatul muqarrara fi mahall shar, cewa wani nau'i ne na aiki da yake cikin sallah wanda shari'a ta shar'anta. Wato ba wasu malamai da suke da saɓani akan cewa amin baya ci daga cikin ayyukan sallah da shari'a ta shar'anta. Da haka kwata-kwata wannan in mutum ya shi da wannan unwanin haramun ne, ya aikata haramci. An gane? Abu na 10 da ke ɓata sallah shine a shakku fi adadin raka'at ala tafsilin sayati insha Allah. Shakka a cikin adadodin raka'o'i kamar yadda zo insha Allah nan gaba. Shakka a cikin sallar raka'o'in magariba, shakka a cikin raka'o'in sallar asuba, shakka a raka'o'in biyun farko na azhar da la'asar da isha, duk suna ɓata sallah. Na ƙarshe abin da ke ɓata sallah shine az-ziyadatul amdiya, ƙari na ganganci. Duk ƙarin da mutum zai a cikin sallah kuma da gangan, sallar shi ta ɓaci. Fa innaha, lalle wannan ziyada amdiya ɗin, ƙarin na ganganci, tubli salatu, yana ɓata sallah. Sawa'un ƙasa da bihal juz'iyya, shin mutum ya yi nufin wannan ƙarin da ya yi shi ma juz'i ne na sallah amla, ko bai mishi wannan ƙasa ɗin ba. Wato ya ɗauki ƙarin da ya yi a matsayin shi ma juz'in sallah ne ko bai ɗauke shi a matsayin juz'in sallah ba, duka hukuncin ɗaya ne. Wa sawa'un akana qaulan am fi'lan, sannan wannan ƙarin da yayi ƙari ne na furci ƙaulan ko ƙari ne na aiki fi'ilan. In dai ba cikin ayyukan sallah ka ƙara shi kuma da gangan, furci ne ko aiki, sallah ta ɓaci. Min ajza'is salati, wannan abin yana daga cikin juz'in sallah. Misali tahiya, tahiya ai juz'i ne na sallah, sai ka ƙara ta da gangan. Ko me ake cewa, ko zikiri ko ruku'i ko sujjada guda ɗaya, da dama shi ruku'u juz'i rukuni ne, sujjada guda ɗaya misali. Min ajza'i salati am musanikan laha, ko kuma ba juz'in sallah ba ne ba, amma irinsa ne, wani abu ne wanda yake da kama, shine sinki, musanikan sinki, suna jinsi guda, iri guda, amma ba juz'in sallah ba ne ba. Yace gairi zikirillahi ta'ala, banda ambatan Allah zikiri, wa zikirin rasuli sallallahu alaihi wa alihi, da ambatan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wal qur'an, banda karatun alqur'ani, wa du'a, banda addu'a. Wayannan su ba sa ɓata sallah. An gane, ka ambaci manzon Allah ko ka karanta alqur'ani ko addu'a ko zikiri, wannan bai ɓata sallah. Wa tubdil salatu aidan, sallah tana ɓaci kuma bi ziyadati juz'in fiha, da ƙarin wani juz'i a cikinta, sahawan bisa mantuwa, iza kana raka'atan, iza kana raka'a, idan ya kasance wannan ƙarin da aka yi bisa mantuwa raka'a ne. Me yasa aka ƙara raka'a sallah ta ɓaci kuma da mantuwa?
Saboda a cikin raka'a akwai me ta ƙunshi rukuni, shi kuma rukuni mun riga mun faɗi mai hukuncinsa, ƙara shi ko da ganganci ko da mantuwa ya ɓata sallah. To tunda raka'a ce guda aka ƙara, lalle sallah ta ɓaci ko da da mantuwa ne, saboda ta yi shimulin mai rukuni a cikinta. Saɓanin in ba raka'a ba ce ba, to abin da bai ɓata sallah da sai in rukuni ne, inda za ka ƙara tahiya amma da mantuwa, sallah ka bata ɓaci ba. Bal walau kana ruku'an, samatu sai ce da zai kasance ruku'i ne aka ƙara, aw sajadataini ko sujada guda biyu, min raka'atin wahida, na raka'a guda ɗaya sujadun guda biyu, al-ahwat lizuman, bisa ihta ina lazimi na wajibi sallah ta ɓaci. Ba lallai sai raka'a guda ba, saboda da ruku'i da ruku'u da sujada guda biyu na raka'a ɗaya sun zamanto me? Sun zama rukuni. Shi ko rukuni ziyadatuhu sahawan yabtul salat. Sai ce wa illa, in ko ba su zamanto haka ba, ba ruku'u ba ne ba, ba sujada biyu bace ta raka'a ɗaya, fala tubtul, sallah bata ɓaci ba in dai sahawan ne. Wato da zaka manta sujada ɗaya sahawan, sallah ka bata ɓaci ba. Ko ka manci gairin ruku, ko ka manci sujada biyu amma ba ta raka'a ɗaya ba. A raka'a farko ka manci sujada ɗaya, a raka'a ta biyu ka manci sujada, kaga sujada biyu. Sai sa ce sujadun mi sai in raka'a ɗaya ne. To in ba su ba ne ba wa'annan, sallah ba ta ɓaci ba. Wa'annan su ne abubuwa guda 11 da suke ɓata sallah. Sai mu tashi ashakku fi salat. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.